Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo, ko in ce wannan channel mai albarka mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. Kamar yadda muka sani, dama na gaya mana, na yi alkawari ko na ce insha Allahu zan kawo mana hanyoyi da za mu yi amfani da wannan harka namu na arbitrage without card, that is cardless arbitraging. To alhamdulillahi, ga wata hanya da na samo mana mai sauƙi, kuma na yi bincike a kanta, na ga babu matsala. Na ɗan dudduba abubuwan da ya kamata na duba a platform ɗin dai a genuine ne insha Allah. So kai tsaye yanzu zan fara mana bayani yanda za mu yi rijista. Sannan kuma kada mu damu, ana samun riba. Abinda za a samu kawai a ciki shine yawan adadin kuɗin da ka saka, shine yawan adadin ribar da za ka ɗan dinga samu. Mun sani a baya an yi amfani da Chipper Cash, to sai ya kasance shi Chipper Cash a wannan crypto ɗin ba kowa yake bari ya samu a cikin wannan application ba. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan mana bayani yadda za mu yi amfani da wannan application ɗin, amma kafin nan za mu fara yin register a kansa. So bayan mun gama registration, mun yi verifying, sannan kuma sai na nuna mana yadda za mu yi funding ɗinsa, mu depositin kuɗi, sannan yadda kuma za mu yi taking trade. A rana ana trading ne awa biyu biyu. Awa 2 za ka yi trading, in kuɗin ka ya ƙare za ka ƙara jira for the next 2 hours. So za ka iya farawa daga da $100, $50, za ka iya farawa da 100, 150, 200, 500. Yawan kuɗin ka dai yawan abin da za ka dinga samu. Yanda trading ɗin yake tafiya shine yana haɗa buyers ne and seller. Dan wannan limit ɗin da muke samu, ko in ce wannan bambancin price ɗin da muke samu a P2P, ɓangaren P2P, wannan shi muke bibiya a nan. To wannan kun ga ba limit ne na kati ba, baya buƙatan kati a kwata-kwata. Yanzu insha Allahu a zan shiga kai tsaye na fara registration na wannan application ɗin, kuma zan ajiye mana link a description. Duk wanda yake so ya register sai ya danna ya yi register wannan app ɗin, saboda application ɗin kala biyu ne. Kar ka je ka sami wanda ba shi bane ka zo kuma ka yi asara. Zan ajiye description na wanda yake shine genuine ɗin na gaskiya wanda za mu yi amfani da shi. To yanzu kai tsaye insha Allahu zan shiga cikin application ɗin na fara register kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi na buɗe. So wannan shine interface na wannan application. Abinda zan yi yanzu kawai zan zo nan gurin sai na rubuta, misali ga gurin nan da aka sa mine, zan danna gurin nan da aka sa mine. Gashi na danna. Tun dai na danna ya kawo ni nan gurin. So zan zo gurin nan da aka ce register, sai na danna register. Idan na zo na danna register, zan zo nan gurin da aka ce select number, sai na zaɓi a country code ɗina, sai na danna. Misali Nigeria nake nema, na neman NGN. So kawai sai na scrolling har zuwa kan N, na danna. Gashi nan na duba, misali gashi nan ga Nigeria nan. Duk country ɗin da kake sai ka sa, kawai sai ka fara da zero, ka sa number ka wacce kake amfani da shi. To a nan sai ka zo bayan ka shigar, ka zaɓi language, already an zaɓa ma, sai ka zo ka danna send, please input waye waye. To amma sai ka fara danna nan, za su tura maka da verification code zuwa number ka. Suna tura maka shi, zaka je ka kwafa, sai ka zo sai ka saka kamar yadda ni ma gashi nan ina jiran a turo min da verification code. Yanzu kun ga time yana tafiya, so zaka jira su har su tura maka da wannan verification ɗin. Ba za ka danna resend ba har sai wannan time ɗin ya ƙare. In kuma ya riga ya shigo kafin lokacin ya expire, sai ka shigar kawai, sai ka danna next. Kamar yadda kuke gani gashi nan muna jira a time ɗin ya shigo insha Allah. Kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna a Mu Koyi Crypto TV channel. Ok, to kamar yadda kuke gani gashi nan a time ya ƙure bai kai ba, sannan OTP ɗinmu bai shigo ba. So yanzu bari in danna zero, in sa zero ɗin na adding, sai na ƙara saka a send a verification message. Gashi nan ina jiran su tura. So gashi nan sun ce ma a message has been sent into your number. So sai na jira su na gani ko zai shigo this time around. Gashi nan muna jira, muna jira. Gashi nan muna jira, muna jira mu gani. Za mu jira shi ya ƙara shigowa. Ok, ni ne na yi mistake a cikin number, sorry. So gashi nan zan sake saka ta.
Nan so na yi mistake ne a number dama, so ana ta tura wani wanda na saka. So yanzu gashi nan na gyara number tawa, a zan tura shi. To na tura shi, shikenan zai shigo insha Allah. Amma for now let me leave this, wannan nambobin su yi expire tukunna, su exhausting. Idan ya ƙare sai na tura. Gashi nan na gyara number. So abinda kawai nake jira wannan time ɗin ya ƙare. To yanzu za a tura mani insha Allah. Dama number ce ban sa daidai ba, to an tura mani. So kamar yadda kuke gani, yanzu zan danna nan, ina dannawa zan jira ya shigo, zan jira ya shiga can. Gashi nan, alhamdulillah ya shigo. Za ka ga message kamar haka, an sa QSMS verification. So kawai yanzu abin da zan yi, zan rubuta 236. Gashi nan zan rubuta 365. Gashi nan na rubuta. So kawai zan danna next. Ina danna next zai kai ni inda zan rubuta password, zan zaɓi nickname. To a nan shine zaka sa code ɗin da zan baka, ma'ana referral code ɗina kenan. Zaka saka shi as a reward, sai ka saka min shi tunda free of service na bada abin nan, sai ka saka min shi insha Allah. Ni ma dai a ko da wani karuwan ya zo na ɗan samu. To zaka zo kai creating password from 6 digit to 6 to 16 digit, sai ka zo kai creating. To yanzu zan yi creating nawa. Shi nan sai ka zo ka sa a nickname ɗinka wanda kake so ka yi aiki da shi. Shi nan wannan nickname kamar username kenan, ka zaɓi wanda ba. Shi nan nickname na danna, sai ka danna submit. So amma sai suka ce ka danna a please input referral code. To sai ka sa referral, wanda ya referring ɗinka, shi sunan wanda ya referring ɗinka. Misali gashi nan, sai a ce na danna wannan, gashi nan incorrect. So dole sai ka saka referral code ɗin da zan baka, shine zaka iya register da wannan abun application ɗin da nake gaya mana mai. Wato bayan na riga na shigar, yanzu zai nuna mini registration code successful. So kun ga yanzu na yi register, gashi nan. Dole ba za ka yi register ba, ba za ka iya registration wannan abu ɗin ba sai ka shigar da wannan referral code ɗin nawa da zan baka, sai ka shigar ka yi register. Haka an wani ne ma zai register, ka bashi naka. In ba haka ba registration ɗin naka ba zai wuce ba. Idan kuma ba haka ba, zan ajiye link ɗin direct wanda ba sai ka shigar ba, kana dannawa zai kai ka inda za ka yi registration. So yanzu zan yi saving. Idan na yi saving, kun ga abin da ya riga ya nuna mana. So ana verification a wannan abar. Kun ga invitation code ɗina gashi nan. Sannan ga zan inda zan yi recharging, zan yi transfer, zan yi withdraw da komai. Personal information, zaka zo nan, farko abin da zaka fara yi, zaka danna, zaka shigar da sunayenka. A nan nickname ɗinka zaka iya barin shi, zaka iya login password, sannan transaction password duk zaka iya canjawa. Withdraw address zaka saka. So a wajen withdraw address, in ka zo zaka saka, ka ce withdraw address, sai ka zo ka saka. Misali dole TRC 200 ake sa, TRC 20 shi zaka zo ka saka a nan gurin insha Allah. So yanzu komai da komai shi zamu, kafin mu je nan za mu fara yin identity verification. That is, zaka zo nan gurin kenan. Wannan team ne da kake gani, su ake kira team ɗinka. To su kuma wannan abun a daban yake shi ma, wanda za mu zo a mi bayani, ya danganta da a wani team kake. So abin da za ka yi yanzu kawai shine zan zo nan wajen identity verification, sannan nan detail of fund, a nan za ka gani, za ka ga details ɗinka, za ka ga komai. So amma still dai ina ƙara gaya mana, misali sai na zo sai na danna identity verification. So za su tambaye ka "Hold your certificate in hand, hold your certificate in hand." That is, za ka yi identity verification kenan. So za ka riƙe hotonka, sai ka ɗauki hoto. To gashi nan, misali muka danna haka, gashi zai kai mu inda za mu je mu zaɓa, sai mu saka shi.
Yau wato gashi nan kamar yadda kuke gani, na yi uploading certificate ɗina. So sai na danna upload. Gashi nan successful, na yi uploading. Zan danna OK. So gashi nan ina waiting for review, ina jiran su su gama review. Idan suka gama review, sai kuma na zo ne wannan. So yanzu zan koma baya. Kamar yadda kuke gani, na riga na koma baya. So Nan ga detail of deposit and withdrawal, nan kuma da earning ɗina da komai. A nan idan na yi depositin kuɗi, a nan zan zo na gan shi. Sannan available balance, nan kuma deposit ne. So kamar yadda nake na gaya mana yanzu, gashi mun yi register. Misali, idan ka zo nan gurin kana da home, let's say a ce kana da home, gashi nan a nan mun dawo home. Kun ga a home shine inda zaka ga waɗannan abubuwan. Wannan misali icons ɗin nan, kowanne waɗannan mutane ne da adadin ribar da suka sassamu da number na trade da suka yi. Kun ga wannan ya samu $6, wannan ya samu $9, wannan 15. Na gaya mana ya danganta da amount ɗin da ka shiga, kuɗin da kai depositing. Abin is very simple, baya buƙatan wani kati, baya buƙatan wani kati. Kawai idan kai trading yanzu, a minti 5 ko minti 10 za ka gama, ko kuma minti 2 ma ka riga ka gama. Sai ka jira next 2 hours sai ka ƙara yi. A rana za ka iya samun, ya danganta da kuɗinka. A $500 duk awa ɗaya za ka iya samun a ribar 1,200 zuwa, ya danganta dai da yanayin kasuwa, sama da haka ma insha Allah. A oke a sama da haka insha Allah. Shi kuma wannan risk free ne, babu faɗuwa a ciki kuma baka buƙatan kati. So wannan hanya ce wacce ba sai mun damu wai kati ya limit ɗinsa ya ƙaru ko ya rage ko wasu abubuwa ko wane ne. Wa'annan mutane ne da kuke gani duk suna trading, kowa da kowa. To let's say a ce ya abin yake aiki. Misali gashi nan, na zo nan gurin, kun gani purchase, gashi nan ya gaya ma day 1 0.1% immediate purchase, day 3 0.45%, day 5 gashi nan, day 7 1 point yy. In dai purchase ne za ka dinga yi. To gashi nan misali, let's say a ce nan na zo na danna not completed, complete, type of monetary incomes, duk gashi nan bayani. So ka koma kan me ɗinka, gashi nan in ka danna nan wajen team ɗinka za ka gani. So gashi nan kun gani level 1, akwai level 1, akwai residual incomes, akwai level 3 kuma, that is shine levels ɗin da ake da su. So kowanne aikinsa daban. So nan record ne idan kana da shi. Idan za ka yi recharging, za ka zo ka danna nan gurin, gashi nan sai suka gaya ma TRC a 20. Amount ɗin da za ka iya recharging a nan shine the minimum recharge amount is $9, to from $9 to above. Kawai sai ka danna copy ɗin nan, sai ka je da duk wallet ɗin da za ka tura, sai ka turo mata kuɗi zuwa nan. Haka idan withdrawing za ka yi, za ka zo ka danna nan. Idan ka zo ka danna, sai suka gaya ma to sai ka fara saita withdrawal wallet ɗinka. Let's say a ce ka yi trading, ka yi wannan, sai ka zo ka danna make a settings now. Gashi nan. To abin da za ka yi yanzu, za ka shigar da transaction password, za ka shigar da withdrawal address, za ka shigar da message verification code. To a nan za ka shiga. Sannan sun gaya ma please input TRC20 address. Duk abin da za ka sa wallet ɗin na TRC20 ne, USDT, amma ka sa TRC20 network ɗin shine abin da za ka sa, sai ka yi submitting a nan. Wannan kenan. Sai muka koma baya. Misali in transfer za ka yi kuma, gashi kana da transfer, sai ka danna transfer. Shi ma za su ce ma, sai suka ce please set the password. To za ka zo nan gurin in dai a transfer ne, kun ga nickname ɗina, ga login password zan iya modify, transaction password sai ka zo nan gurin ka ce modify. To a nan sai ka zo ka saita shi, please input message verification code za ka sa, sannan za ka inputing wannan. To message verification code za ka danna send. Idan ka danna send, za a tura maka shi cikin wayarka. Kun ga to ya riga ya shigo, ina setting ne, so zan shigar da shi yanzu. Sai ka gama setting komai da komai, gashi nan sai ka zo ka danna kamar yadda zan danna yanzu. Zan zo in danna, gashi nan 319 391 391 568. Gashi nan sai na zo na zaɓi wani password nake so na amfani da shi, digit guda 6 zuwa 12. To kawai sai in danna, gashi nan na zaɓa, sai na danna make settings. Gashi nan kun ga ya ce mani a password ɗina, gashi abin da ya ce, the password consists of six, gashi nan six digit of letters, six, gashi nan gani six digit, bari mu karanta, consists of 6 to 16 digits of letters and numbers. So kun ga yana buƙatar wannan. So sai in haɗa arrangement numbers da letters. So zan iya cewa misali in danna Yauwa, gashi nan yanzu na yi shi, na haɗa. So na san me na sa. Sai na ba zan yi saving a nan ba saboda password ne. So sai in danna. So kakka manta wannan password ɗin naka, kakka manta shi, is very very important, saboda duk lokacin da za ka yi withdrawing, za ka yi withdrawal, dole sai da shi. To yanzu za mu zo mu sa withdrawal wallet address. So sai na je can a Binance ɗina, misali gashi nan Binance, sai na danna, na danna haka, sai na je na kwafo a USDT address ɗina na Binance. Gashi nan zan kwafo shi, gashi nan, gashi nan, gashi nan yadda kuke gani nan zan kwafi USDT. Gashi nan, sai in danna USDT ɗina. Gashi nan za ka danna deposit ne, deposit sai ka danna misali, gashi nan. To ga wallet address ɗina TRC20, wannan is very important, TRC20. Sai na danna, sai na koma can gurin, sai na zo nan gurin, sai na zo nan gurin, sai na yi pasting. Gashi nan, sai na saka. To na riga na saka shi a nan. To amma sai suka ce message, sai an tura mu, za a tura mani da message cikin wayata. Sai na danna send verification code, za su turo mani. So sun tura mani shi. So yanzu zan danna, sai na danna shi in shigar. Ina dannawa, gashi nan, sai na danna 158197. Gashi nan na danna. To sai na ce make settings. Gashi nan kun ga successfully na sa withdrawal address ina, na sa transaction address, na yi komai da komai. So komai yanzu ya setu. Gashi nan you can add more, zan iya adding wasu in na ga dama. Kun gani, you can add one. So gashi nan guda ɗaya zan iya adding. Kun gan shi nan, gashi nan babu canji. So a nan zan iya zuwa in canja transaction password ɗina in na ga dama. Ga login password, zan iya modifying, zan iya komai da komai na canja. So yanzu in na ce modify misali, za su ce a tura mini da wancan, na danna nan a turo mini da code, sai na canja. So amma yanzu dai bana so na canja insha Allah. So gashi nan ina setting information ɗina. Na gaya mana shine kafin ka fara komai ka fara saita withdrawal address ɗinka da komai da komai. Gashi nan kun ga abin da ya rage yanzu. Sannan sai nan kuma gashi nan zaka hau kan withdrawal address. Kun gani, withdrawal address, in dai zaka yi withdraw da available akan abin da kake so ka yi, actual credit fee ɗin da za su ɗauka gashi nan 0.3% shi za su ɗauka. Transaction password ɗinka is needed, sannan message verification kafin kai withdrawing, sannan ga wallet ɗin da za a tura mani. To wannan shine idan za ka yi for the case of withdrawal. Za mu zo mu bayani yadda za mu yi trading da ita. Idan kuma deposit za ka yi, gashi nan recharging ake kira, sai ka danna recharge. Kana danna recharge, sai ka zo sai ka kwafi wannan ɗin nan. Kana kwafa haka misali, sai ka koma kan Binance ɗinka nan. Gashi nan misali, gashi nan kun ga ɗazu ai misali na zo kan Binance ita, gashi nan na zo nan, tunda nan deposit muka yi, gashi nan sai na danna misali USDT. Ok, sorry, a yana kan deposit. Gashi nan, gashi nan yadda kuke gani. Bari in cancel wannan. Gashi nan, sai in koma baya misali, gashi nan, sai in koma baya, sai na ce withdraw misali. Gashi nan, me nake so na withdrawing? USDT guda nawa? Gashi nan bani da ko ɗaya. Misali ina so na withdrawing guda a 10 ko kuma guda tara misali. Gashi nan. So next video zan nuna mana yanda misali log available. Bari mu danna. Gashi nan zan danna. In na danna, sai na zo na sa address ɗin da na kwafo a can, ma'ana zan yi funding ɗin ta kenan. Sai na zaɓi network. Network ɗin dama na gaya mana TRC20 ne. Gashi nan, sai ka zaɓa, sai ka danna confirm, sai kuma ka zo ka sa amount ɗin da za ka saka. Sun ce ma $9, to kawai sai ka sa misali 10. Ka sa 10, su 9 zai je musu. Gashi nan misali na danna, sai ka sa 10, su kuma 9 zai je musu. Misali 10, gashi nan 9 za su samu shine. Amma ka fara misali ko nawa kake so ka saka, za ka saka insha Allah, kuma zai je direct, babu matsala. So wannan magana ɓangaren a withdrawal kenan da deposit a can gurin. So shine bayanin. So yanzu misali sai muka koma.
Ok, so muka koma wajen identity verification, kun ga na riga na yi passing authentication, na yi passing, na ci yanzu na riga na zama verified. So zan iya aiki da abuna da wallet ita da komai da komai. So insha Allah bidiyo na gaba zan ƙara mana bayani akan wannan. Bidiyo na gaba za a nan ne za mu zo mu trading yanda ya kamata. Nan gurin da kuke gani team incomes ne na mutane na team ɗina. Sannan again akwai nan gurin detail of funds da na yi wannan, za ku ga time, amount da komai suna recording. Sannan akwai withdrawal record, za ku gani gashi nan, shi ma ban yi ba tun da sabon account ne. Sannan akwai recharge record, nawa na taɓa funding, shi ma nan duk zai nuna time da amount da komai. So na gaya mana kamar yadda na gaya ma, nan shine total asset ɗina, abin da na sa in USDT, abin da na sa shi zan gani. So nan wajen da aka sa transfer, a nan kuma zan iya transferring daga inda na ga dama, duk inda zan tura daga wannan. Misali zan sa receiver address, that is ID din receiver, da wannan kuma actual credit shi na receiver din insha Allah. Wannan baya buƙatan kati, is totally, totally, totally cardless insha Allah. So abin da kawai mutane ya kamata su yi, su tsaya su gane su wannan. So misali yanzu bari in dan bamu kwatance. Let's say a ce kana so kai trading wannan arbitrage din, kawai bayan ka turo da USDT ɗinka cikin nan, sai ka zo nan gurin inda aka sa transaction hold ɗin nan, zaka danna. Abin da yake shi kawai immediate competition for orders, za ka zo ka danna wannan immediate competition for orders din, amma zai gaya maka cewa the balance is lower. Kun gani, the balance, the failing to compete orders. In dai kuɗinka ya ƙare, shikenan, ka riga ka gama, sai kuma aka bari sai after 2 hours. So ko nawa kake da shi, da kayi zaka ƙara, da kayi zaka ƙara, da kayi zaka ƙara, har kuɗin ya je insha Allah ya je. Misali yanda ake trading din, bari ɗan gaya mana yadda abin yake. Nan gurin in ka zo wajen earn interest ɗin nan, nan zaka danna. Kana dannawa a nan zai nuna maka table of content ɗinka. 30 days, 90% of your earning. 15 days zaka samu 3.75 75 7 1 point percentage, gashi nan dai in percentage. Shine list of agreement, abubuwan da zaka sa nan, deposit detail ne da withdrawal detail da komai. To wannan shine yanda ake rijista da wannan application da yanda ake buɗe account. Kar ku manta, wannan abin is totally free, baka buƙatar kati. Kuma na gaya mana, na yi bincike, iya dai bincike na, sai dai wani zai iya ƙarawa, amma na ga suna da review mai kyau. Sannan kuma mutane daga ƙasashe kala-kala suna a wannan harkar. Iya shagalinka, iya ribar da zaka samu. Kada mu raina riba, ana samu, ana samu a rana, kuma ba loss ake ba, ba trading za ka yi ba, ba trading za ka yi ba. Na gaya mana wannan ba trading ake ba, kawai za ka je kai P2P ake yi, za ka siyarwa da wannan abin da kake, wannan ya siya, za a haɗa ka da 'yan ƙasashe kala-kala. Bidiyo na biyu shine zan mana bayani akan yadda ake yin trading din. Zan yi funding account ɗina, za ku ga yadda zan yi real trading, za ku ga abin da za su bani, sannan za ku ga inda zan dakata da trade din insha Allah. So wannan shine a ƙarshen wannan bidiyo, amma kafin na tafi zan ɗan yi mana recap. Na gaya mana cewa in muka dawo home, idan za ka yi rijista, za ka je ka buɗe inda aka sa misali me ɗin nan, mine ɗin nan, za ka danna sai ka fara registration. Abin da ya sa ni na riga na shigo kenan. Bayan ka gama komai, za ka zo ka saita account ɗinka. Wannan apply to be a trader a nan shi ma wani abu ne, wani abu ne shi ma. Za su tambaye ka cewa condition balance must be 50,000 USD to apply. Sai kana da 50,000, okay, sorry, 5,000 USD to apply, shi kana da shi a cikin shine zaka iya zama merchant a nasu. To idan kana da shi, yafi na Binance gaskiya. Ga currencies ɗin da ake so da shi, currencies you can support, kana da euro, USD da GBP. Idan kana da wannan amount ɗin kuɗin, zaka iya zama merchant. So wannan harka ce sosai mai kyau, na gaya mana mutane mu kula. Sannan insha Allah an jima, ko kuma in ce gobe, kamar yadda na faɗa, za mu yi bidiyo a cikin, ok, za mu yi training a VIP group, dan ina jin a nan zan yi musu trading din. Za mu yi, in mun gama insha Allah, daga nan kuma zan iya tura bidiyon ya so a channel sai kowa ya gani. So amma dai yanzu za mu fara da su insha Allah. Kafin gobe na san na yi funding wallet ta, na yi komai, zan saka musu da wannan bidiyon kowa ya kalla.
Kalla ya rijista, sannan bayan ya rijista sai ya je funding a wallet ɗinsa. So wannan gurin na manyan ƙwari ne. Idan kana da wannan adadin kuɗin 5000 USD, za ka iya applying ka zama current P2P menene with any other exchange. Sai ka sa idan dai kai merchant ne na P2P na wani, sai ka samu CS. Sannan total P2P experience gashi nan, ka sa NA ɗin nan yana nufin not available. Sannan wannan between 3 to 6 months ɗin duk zaka iya zaɓa. To anan zaka shigar da name ɗinka, enter your answer here, that is name. Sai ka shigar da country ɗinka, sai ka shigar da currencies you support, e.g. USD kake da shi ko euro ko wane ne. To in ka tashi zaɓa, wannan euro ɗin ya fi riba ka zaɓa. Sai ka sa email address ɗinsa ka, za ka sa Telegram username ɗinka, sai kuma ka zo ka sa information that will help us consider. A nan sai ka ɗan musu turanci, insha Allah za su barka ka zama merchant nasu. A nan kenan za ka zama trader. Nan kuma download center ne kamar yadda kuke gani. In kana neman app ɗin misali a Play Store, za ka zo ka danna. Amma na gaya mana zan ajiye mana link direct, ba sai mun tsaya mun yi wannan ba saboda samun a wannan ɗinta referral ɗin. In baka da referral code ba za ka taɓa shiga ba, za su gaya ma wanda ya referral ɗinka. Sannan akwai help center nan, in kana da matsala za ka karanta ka ga menene menene ma yake faruwa gaba ɗaya. Bayan nan sannan akwai official nan. Official kuma wannan ɗinsu ne, official site ɗinsu ne, inda zai yi linking ɗinka shi ma zuwa wannan. Kar ku manta jama'a, na gaya mana wannan abin is totally a cardless, is totally baya buƙatar kati. Ba wani kati da kake buƙata a nan, you don't need any card. Forget about wannan katin, limit ɗin kaza ya ragu, limit ɗin waye, duk ka rabu da shi, ka manta da shi. Kuma na gaya mana idan kuɗin ka ya ƙare bayan ka gama trading, sai after 2 hours zaka ƙara yin wani. Sannan kana yi ana maka depositing a kuɗaɗen ka. Insha Allah a bidiyo na gaba zan saka mana yadda ake trading. Su kuma waɗanda muke cikin VIP group, insha Allah za mu yi class kamar yadda na faɗa, gobe zan yi real life trading a gani. Sannan akwai wani application ɗin ma still again wanda shi kuma a cikin group zan mana bayani shi ma yanda ake yi. Insha Allah za mu samu alkhairi. To wannan shi ne dai jama'a. Insha Allah zan ajiye mana link sai mu yi a rijistarin wannan abun. Na yi nuna mana yanda ake deposit, yanda ake verifying da komai. So salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kar mu manta wannan is totally is cardless, cardless ne, ba shi da baya buƙatan kati, baya buƙatan kati. Na yi mana alƙawarin dama zan kawo mana hanyoyin da za mu yi amfani da shi ba tare da kati ba. To wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Mu huta lafiya. Naku Awal Ali Umar, mamallakin a wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto TV channel.